Wannan taron taro ne na Wahabiyawa. Muna gaya wa gwamnati, wannan taro babu hannun musulman Najeriya a ciki, taro ne na Wahabiyawa. In sun yi taron su sun kira kansu musulmai, labas, amma Wahabiyawa. Amma su sani wannan ba taron musulunci ba ne, ba ma ciki mu masoya Annabi Muhammadu ba ma ciki. Ko da an yaudaru wasu mu an je an sa su a cikin taron, bisa yaudara ne, ba gaya musu hakikan me yake ƙasa ba. Sannan a wajen taron, ɗaya daga cikin jagororin makiya manzon Allah ya tashi yayi magana bisa sharrin da suka saba, sai yake magana cewa wai yanzu taron daga cikin manufofinsa ana son wai 'yan ɗariƙa. Kai ba ɗan ɗariƙa ba, ba ka ƙaunansu, ba ruwanka da su, ba ruwanmu da kai. Me ya kai ka ka dinga cewa kana magana akan ɗariƙan Tijjaniya da ɗariƙan Ƙadiriya? Ba za su yadda a zagi su hadisin Annabi ba, ba za su yadda da masu zagin hadisin Annabi ba. Gaskiya ne, mu mun yi imani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman hadisan da suke girmama lamarin Annabi Muhammadu. Mun yi imani da su, kuma da su muke bautawa Allah. Bayan Alƙur'ani bamu da littafi sama da Bukhari, bamu da littafi sama da Muslim. Wannan su ne muke bautan Allah da su. Wannan yaƙini ne, gaskiya ne. Tare da cewa a cikin su ko da ana samun abin da basu inganta ba, amma julli kashi 99.9 na abin da yake littafin mun yi imani da shi, mun yadda da ingancinsa. Amma fa ka sani, fahimtar mu da kai addini daban, yanda muke fahimci Allah daban, yanda muka fahimci manzo Allah daban. Ba kai ne zaka gaya mana waye abokin gaban mu ba, waye masoyin mu. Yanzu Wahabiya sun taso suna so wai a haɗa kai da 'yan ɗariƙan Tijjaniya da 'yan ɗariƙan Ƙadiriya da 'yan koma waye da waye, a haɗu don a yaƙi mutanen da suke kira zuwa Ƙur'ani zalla. To muna gaya wa duniya, muna shaidawa, babu mu babu haɗin kai da maƙiya Annabi Wahabiya akan cutar da koma waye. Daga farko da mun yi musu kyakkyawan zato, da akwai waɗanda sun yi suwul adabi wa manzon Allah. Mu Tijjanawa mun gode wa Allah, mun daga tuta. Akwai Abdul Inyas, an kama Abdul Inyas, Tijjanawa ne suka kai shi kotu, Batijjane ne alƙalin, Batijjane ne Grand Kadi ya yanke masa hukunci. An kama Aminu Sharif, shi ma haka Tijjanawa suka kai shi kotu, yayi su'ul adabi wa manzon Allah, aka yanke masa hukunci, har yanzu yana hannu. Lamarin Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara ya taso, muka rufe ido, ba mu lura da Abdul Jabbar sufi bane, ba mu lura da cewa dan uwanmu bane, muke ganin abin da muka yaƙe shi akai ba daidai bane, har su Wahabiyan su ma suka zo suka sa hannu a ciki. Yau sai gashi Wahabiya, misali biyu kacal zan baku a garin nan. Dr. Jaki da ya mutu, dukkan su gaba ɗayan su suka bi bayansa, suka yi kwambo, suka zo garin nan suka bashi kariya, ya zagi manzon Allah. Yau ga dan uwansa Lawan Triumph a Kano, ya yi wa manzon Allah ɓaci mafi muni irin wanda Abdul Jabbar ya yi, gaba ɗayan su sun bi bayan Lawan Triumph. To sun saba yanzu, wato riƙe min ɗana amma mu daki naka. Duk wanda ya ta haka suke yi, riƙe min ɗana amma mu daki naka, abin da suke yi kenan. Yanzu sun ji daɗin haka, yanzu kuma sai suke neman ƴan Ƙur'aniyu na zalla masu da'awan Ƙur'ani, wai ƴan Tijjaniya da ƴan Ƙadiriya mu zo mu haɗa kai da su dan a yaƙi su masussuka. To ku sani, Dujal in zai fito yanzu, in ba wabi ya ce zo mu yaƙe shi, zan ce me yasa kai da ɗan uwanka zaka ce in yaƙe shi? Kai ka bari ni dai in yaƙe shi, saboda ɗan uwansa ne zai yaƙe shi. Ni ba za mu ƙara haɗa kai da Wahabiyya ba don cutar da wani kwata kwata. Kuma ku ji da kyau, muna ba da saƙo, addinin mu ne sufaye. In kana neman aqidan mu, mu Ash'ariyawa ne mu, Tijjanawa da Qadirawa, Ash'ariyawa ne mu, mazhaban mu Malikawa ne mu. Bayan Malikawa ne, in ka zo wajen abin da ya shafi ɗariƙa, mu Tijjanawa, ƴan uwan mu Qadirawa, Qadirawa. Wannan ita ce aqidan mu. To amma ba za mu ƙara haɗa kai da Bawahabiye ba dan a yaƙi ɗan Shi'a, ba za mu ƙara haɗa kai da Bawahabiye ba dan a yaƙi ɗan Ƙur'aniyuna. Ɗan Ƙur'aniyuna in yayi abin da ba daidai ba, za mu yi masa nasiha, za mu gaya masa ga abin da ya kamata ya yi. Ɗan Shi'a in yayi wani abu, za mu gaya masa ga abin da ya kamata ya yi. Kuma za ku iya ganin mu a taron abin da ya haɗa mu na maslaha, za ku iya ganin mu da 'yan Shi'a, za ku iya ganin mu da 'yan Ƙur'aniyun. Mun daina ɗaukan wasu mutane mu sallama su, Wahabiya ku yaudare mu. Abun mamaki, a taron da aka yi shekaran jiya a Kaduna, suna so a yaƙi 'yan Ƙur'aniyun, amma ga wanda ya zagi manzon Allah shi kuma yana gaba, sun sa shi a gaba ya zauna, har suka haɗa masa lakca. Kuma kai uban daban maƙiya Annabi, da ka zo ka gama abin da kake yi, aka zo kake cewa 'yan Tijjaniya su zo, 'yan Kadiriya su zo, suka je Sultan Bello suka yi lakca a daren fa, da mu da 'yan Qur'aniyun ɗin duk suka haɗa mu, suka yi mana kuɗin goro, duk suka tura mota gaba ɗaya. 'Yan bidi'a, 'yan bidi'a. To kuma ku kuma an ce muku maƙiya Annabi, hankalinku ya tashi. To in kuna so a daina ce muku maƙiya Annabi, ku so Annabi mana kawai, ba shikenan an huta ba? In ka so shi sai ka shigo sahun masoyansa, abu ya ƙare. Da haka muna gaya wa duniya, babu mu Babu aqidan Wahabiyya, babu mu, babu haɗa kai da Wahabiyya don cutar da wani daga cikin musulmi. Kuma muna shirye mu haɗa kai akan abin da ya daidai da aqidan mu da maslahan mu da zaman lafiyan ƙasar mu. Mu haɗa kai da 'yan Qur'aniyun, muna shirye mu haɗa kai da 'yan Shi'a, muna shirye kai hatta da Kiristoci idan abin da ya shafi zaman lafiyan ƙasa ne. Wanda ya shafi zaman lafiyan ƙasa, za mu ce su zo mu zauna lafiya, ba za mu kashe su ba, ba za su kashe mu ba, ba za mu cutar da su ba, ba za su cutar da mu ba. Gini ga faɗin Allah tabaraka wa ta'ala: la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah alqur'ani ya ce ban hana ku ku yi mu'amala da kiristocin da ba su cutar da ku ba, ba su kore ku daga cikin gidajen ku ba. Allah ya ce ku musu adalci, Allah yana son masu adalci. Gini ga wannan za mu zauna lafiya da kowa. Amma aqidan mu muna faɗanta, ba za mu ƙara haɗa kai da Wahabi ba, maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda sun nuna mana kansu, wanda ya zagi annabi a cikin su shine mai gata. Muna roƙon Allah, Allah ya datar da mu, Allah ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya, Allah ya tsare mana imanin mu, Allah ya yi mana gata da ƙaunan annabi da san manzon Allah.